Gaman jini da baya ɓoye hassada da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi ya yi cin magaci in bai gazawa ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Gida.
Lafiya. Dala, ba da ma muna so mu ɗan yi hoto da kai malam. Wallahi ni fan ɗinka ne sosai.
Ba matsala mi mana.
Ina ma ni ne wancan, da na ji daɗi. Ka ko ba shi da girman kai. Hoto ma yake da su. Zan je mai hoto. Ina yi ka jarumi na.
Kai, wannan wani irin hauka ne da Allah, kana ji kana da wannan kasamin hannun naka kana ji ka bata min kai, wannan irin baka da hankali ne?
Ni masoyinka ne, ba ni mai hoto.
To dan kai masoyina ne kawai sai ka zo ka takume ni haka, yanzu gashi nan ka babbata ni. Da Allah malam shi wuce da Allah.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba.
Ke? Kin gama karɓar mata yancin nasu?
Malam lafiya?
Na rantsi da girman Allah. Billahi azim sai na kashe ki.
Kai! Daina ba kuɗin babar.
Wallahi ki sa a ranki. Wallahi ba abin da zai
Daina ba.
Wannan labarin naka gaskiya yake kyau sosai, kuma da alama zai ja hankali 'yan kallo. Sai dai Kamal shi kaɗai ne nake ganin wanda ya dace ya hau rol ɗin jarumin fim ɗin.
To amma kana ganin Kamal yanzu za mu samu lokacin sa kuwa? Domin tauraron sa fa yanzu take haska.
Wannan baka da matsala da wannan, saboda da kaina nake so mushi magana.
Ok, to na sani.
Amma ka san wani abu? Ya kamata ka yi ƙoƙari ka samar da abin da marubucin na ya rubuta a cikin labarin nan.
Babu damuwa, zan yi ƙoƙarin tabbatar da haka.
A'a, ni ba ƙoƙari nake so kai ba, so nake ya zama dole ka tabbatar ka kawo duk abin da marubucin ya rubuta mu samar mai da shi, saboda ina so mu samu abu mai inganci.
To shikenan, zan yi ƙoƙari, amma yanzu yaushe za a fitar da bajet ɗin?
Eh, ina ga mu bari zuwa gobe da yamma. Kafin nan zan yi ƙoƙarin ga shi Kamal ɗin na mai bayanin komai akan wannan aikin. Baka da matsala.
Okay.
Bari tafi da script sai in duba shi gaba ɗaya mu ga ya za a yi.
To ba damuwa, sai mun yi magana.
In ne kuskure ki shaida min, ba zan bar ki in tafiya ba sai da ke. Ikon Allah da kwansa ya faɗi, ba na neman kukun ji gayyar sori, dan tsada ne akan yi noman riɗi. Ta yaya duhu zai ciji dodon kuɗi, Fulani su kaɗai suke shaɗi. Duk wanda ya fi ka addu'a ya fi ka arziki. Ne kuskure ki shaida min.
Gaskiya ka iya waƙa.
Na gode sosai. Duk lokacin da ta fashe, kai na hannun dama ne abokina.
Ba damuwa abokina. Ai abokina dama kaɗan muke jira mutane su sha mamaki.
Kai, magana gaskiya kai daina ɓata ma kanka lokaci. Kowa kallon mahaukaci yake ma.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda ka san kana yin wannan waƙan ko kuɗin buga ta ma baka da su.
Ni fa ina yin waƙa ne saboda ina ji a jikina baiwa ce wadda Allah ya bani.
Kai, ka ho daina ɓata ma kanka lokaci saboda kai kanka ka san wani abu ba ma zai taɓa tabbatuwa ba.
Ni dai ba zan ce kar ka mai da kai akan aikinka ba, sannan kuma ba zan ce kar ka mai da kai akan fatanka na zama mawaƙi ba.
Hajiya Safiya, wannan gwagwarmayar taki gaskiya ta yi yawa. Na tabbata matashin da ya aikata miki wannan abu ba shi ɗaya ba ne. Akwai sauran matasa ma da dama suna da burin aikata irin abin da ya aikata miki. Ni ina gani shawarar da zan bayar shine yana da kyau ki ɗaga ƙafa daga yunƙurinki na ƙoƙarin ƙwata mata 'yancinsu.
A daina nema wa wayanda aka zalunta haƙƙinsu kenan?
Ƙwarai kuwa. Idan an zai cutar da rayuwarki irin wannan, wallahi gara a haƙura. Saboda mu magana ta gaskiya mun fi son rayuwarki da komai. Mun fi son lafiyarki da komai. Su kuma da aka masa haka su yi haƙuri, idan an je can lahira, Allah sai ya bi musu haƙƙinsu.
Aminu.
Na'am.
Idan akan kare haƙƙin mata ne, zan iya sadaukar da raina. Ya kamata ka san wannan.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Na gode da kulawarka a gare ni. Zan shiga studio zan yi record.
Safina, kar ki manta wannan satin ne fa zaki hira da jarumin fina-finan Hausan nan wato Kamal Ali.
Eh, ina sani.
Fina rigima. A hakan dai nake son a bata.
Wa alaikum assalam. Na'am, ka dawo?
Na yana dawo.
San da zuwa, ya aiki?
Lafiya lau. Ina zaune haka kaɗai.
Me aka samu kuma?
Guda sani da nama dai mama.
Ikon Allah. San da ƙoƙari.
Mun ɗauko kofi sai a biyo kiro. Da zuwa mai kira.
Haka ba, ba ka huta. Ba komai. An sami siyo magani? To, kuma mun sanyi.
Allah ya zan yi. Ina biya cin hamsin da.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. To ya ka zuba min ido, ni ina ci kai kana kallo na, kai ma ci bana.
Wannan naki ne, ni na riga na ci.
A'a, baka ci ba. Kaga idan ba za ka sa hannu mu ci ba, to ni ma ba zan ci ba.
To shikenan, bari in ci.
Yawwa, to ko kai fa. Yawwa. Yawwa, to ko kai fa.
Kamal. Wannan set ɗin ko? In son samu ne bana so ya wuce March, ina so mu yi fara shi a cikin March. Amma kai ban sanya schedule ɗinka yake ba.
Amma me zai hana mu shi zuwa April?
April. To in haka ne ko sai dai April ɗin gaba ɗaya ka ba mu ita. Saboda akwai aikin Oscar na Takun Saka.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya mana jagora.
Amin ya Allah.
Kai, gaskiya baba, ina lokacin da aka ɗau location ɗin gaskiya burge ni sosai. Na lokacin da jarumin nan ke fitowa gaskiya abin ya man sosai.
To ka gane ya bada acting da saboda because of duk abin da ka sa natsuwa to sai ka yi shi cikin lalama.
Eh to ba gaskiya ka ne haka ne.
Ni ba abin da ma ya ban wahala ma irin wannan acting da aka bani cikin sahara na ji ina zufa ga cikin abin ya ma ina suna kai.
Bayan naka kai mai sauƙi ne. Ba gani ba kututu. Awa 7 ina tafiya a ƙasar Nijar.
Reza ne kin yasa.
Awa 7 ina tafiya ga
Gaskiya ba kai fa lafiya launi.
Ko jika ban aje ba da na sha wuya na ce to ne
Allah shi taimake ka. Kayi baƙuwa tana jiran ka.
Kai ba ga abin da nake yi ba? Banda lokaci ka ci ta da wani lokacin.
Muke to.
Ya aka yi?
Ya ce baya da lokaci ne yanzu.
Ka faɗa mishi hira za a yi da shi a Gaskiya Rediyo, ma'aikaciyar su ce zo?
A'a, ban gaya mai ba, sai dai ki haƙuri nan da kwana 3. Ni zan lallaɓe shi.
Lallaɓar shi? Shikenan, na gode. Ka ɗauki lambata, za mu yi waya.
Kai.
Na oga.
Zo. Waccan wace ce?
Ita ce daman ke son ganin ka.
Maza maza ka ce ta zo, ina zan ganta.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Albishirin ku jama'a masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 08037036836. Mu ne na ɗaya, lamba ɗaya, domin samun muku da kayan wutar lantarki na zamani.
Barka da bismillah.
A'a, nan ma yayi.
To amma me yasa kika zaɓi haka?
Me yasa zan barki a tsaye? Juya kar ki kalle ni.
Wannan da nake ji na me? Wannan karar.
Mota ne ma.
Ya kashe gaba ɗaya motar. Sai ka zara.
A kashe take.
Wannan ko ba kace a buɗe.
Oke, wata rabu.
Malam, kayan ka? Rolling.
Pick up. Action.
Kebi ya ce amma me yasa zan barki a tsaye?
A kawai mu sake, zan kawo ma shi gaba ɗaya.
Action.
Bismillah. Wallahi na yi mistake. Gilas ina fuska ta yake.
Mu je koma to. Sanda zaka fito?
Eh wallahi.
Okay.
Babu wani ajibu. Kuɗi na sun zo har gida. Wallahi ina da 'yan sanda a garin nan.
Mu je. Action.
Wannan
Baki da matsala.
Baki da matsala, ba kanki ake ba.
Har ya ɗau abun fa.
Action.
Wannan alama ita take nuna min ke cikakkiya 'yar jarida ce.
Tukunna dai. Saboda kurame su ake isarwa sako da alaman am.
Je haka ne, haka ne, ki je.
Juya kai juya. Shi ne Kika ce bari ki ji.
Ki bar juya, ki je kawai.
Kika ce tukunna dai saboda kurame su sako ta hanyar Faɗi wannan.
ake isarwa sako ta hanyar amfani da alama. Okay.
Pick up and